بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna cikin karatun littafin Muwatta'ul Imam Malik na Imamu Daril Hijra, al-Imam Malik ibn Anas, Allah ya ƙara masa yarda. Muna cikin Kitabul Itq, muna babi na shida, babu ma ya juzu min al-itq fi riqabil wajiba. Mun ɗan yi taliki akan hadisi ɗaya daga ciki babin, saboda hadisi na da magana mai tsawo. Ko da zan ci gaba da maganan yanzu har mu gama karatu ba za a gama ba, maganar na da tsawo ƙwarai. To amma dai abin da yake da muhimmancin mu fahimta, kamar yadda muka faɗi, shine dukkan a'imma, kamar yadda al-Imam Al-Qadi Iyad ya faɗa, dukkan a'imma, musamman a'immatu ahli sunnati wal jama'a na asali, ba wanda wasu suka zo suka ɓalle wasu suka cire su suka ce su ba sa ciki ba, na asali wanda malamai suka sani in an ce ahlus sunnati wal jama'a waɗanda ake nufi da su, dukkansu har ma da mu'tazila ɗin da masu irin ra'ayinsu, dukkansu ƙoƙarinsu tanzihin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Dukkansu ƙoƙarinsu su tsarkake Allah, janabin Allah daga kamantuwa da bayinsa akan ka'idar laisa ka mithlihi shay'un ɗin nan wa huwa samiul basir. Mun faɗi magana Alqadi Iyad akan wannan. Alqadi Iyad bil munasaba karatun da ya wuce na yi maganan cewa Jaham ibn Safwan, wanda shine mazhaban Mu'tazila na da ake jingina wa ta'tilin sifofin Allah, saboda ba su yadda cewa Allah subhanahu wata'ala yana da sifofi, domin su a ganin su an ce yana da sifa, to shin sifan ita ce zatin Allah ko zatin Allah daban sifa daban? Idan zatin Allah daban sifa daban, to shin sifan ƙari ne kenan akan zatin Allah? To wannan iskalin ne ya faru da su, sai suka ce suka kore wa Allah subhanahu wata'ala sifofi, suka ce Allah ba da sifat, saboda suna tsoron tajazzu a cikin zatin Allah. Kaga dai duk ƙoƙarin su ne na tanzihi, tsarkake Allah subhanahu wataala da kamantuwa da kowa daga cikin bayi, wanda kuma wasu kuma malamai za su ce maka a'a, zati shine sifa. Ko da yake asha'ira ba shine kaulin su ba a cikin nan. Asha'ira suna da kaulin Allah subhanahu wataala na zati yana da sifat kuma za'ida ala zat, ko kamar da yadda muka sani, za mu ƙara bayani in Allah ya yarda. To mun yi maganar Jahm ibn Safwan, muka ce siyasa ta sa aka kashe shi ko? To shi ma Alqadi Iyad, dan mu ɗauki misali akan wannan. Misali kawai nake so in bara, amma in za mu dinga faɗa duk malamin da zaka faɗi, kamar yadda na ce cikin 100 da ƙyar zaka iya cire biyar waɗanda ba siyasa ce dalilin da aka sa masu wata magana daban aka yi masu hukuncin ridda ba. Saɓani suke yi da gwamnati, sai kawai gwamnati ta sami malamanta sai su sa ma wannan malamin magana, shi kenan sai a yi mashi hukunci a kashe shi. Ko da yake wanda Jahm ibn Safwan ya ɗauki wannan mazhaban a hannunsa, shi Al-Ja'd ibn Dirham, da yawa sun tafi akan cewa shi ba haka ba ne, shi hakika ne wannan itikadin nasa ya ja masa aka yi masa wannan hukunci, amma shi ma dai da maganganu da yawa. Amma muna magana kan Alqadi Iyad. Alqadi Iyad ala jalalatihi, za ku ji maganin zai maku bambara kwai. Ala jalalati, ala azimi makanatihi. Ka san da yawa daga malamai sun tafi akan cewa dalilin da aka shahadantar da shi aka yi, kashe shi aka yi. Kuma kun san dalilin kisan? Tuhuman shi aka yi, aka ce ba Yahude.
Sarki ya tuhume shi, ya ce Bayahude ne. Aka sami malamai suka tabbatar, malaman fada, malaman gwamnati suka tabbatar Bayahudan ne. Saboda wai ba a ganin shi yana fitowa ran Lahadi, saboda haka Bayahude ne. Alqadi Iyad fa ala jalalatihi radiyallahu anhu. Dalili ya ƙi yadda ya yadda Ibn Tumart, wannan sarkin na zamaninsa da ya da'awan shine Mahadi, ya da'awan isma da wasu abubuwa, ya ƙi yadda, har ya so Alƙadi Iyad ya wallafa masa littafi akan wannan da'awan nasa, ya yadda shi ɗin ne. Alƙadi Iyad ya ƙi yadda ya wallafa. Dalilin haka ya sa a yi dassin, aka yi dassin, wasu malamai kawai suka ce ai Bayahude ne, aka shahadantar da shi. Aka je aka bizne cikin Kirista, saboda ba ma za a bizne cikin musulmi, ko sallah ba a yi masa ba. Alƙadi Iyad da ka sani, ko sallah ba a yi masa ba, aka bizne cikin Kirista. Sai bayan shekaru da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi, a dalilai da yawa suka faru, aka al'umma suka je suka ta mashi salatul ga'ib a kabarinsa bayan wajen shekara 200 ko 300. Shi Alqadi Iyad din, malaman musulunci, malamai lokacin an danne su, an fi ƙarfin su, ba mai iya buɗe baki ya magana. Kai ma in ka buɗe baki kai magana, kai ma za a ce maka irin shi ne. Abin fa na da yawa, abin na da yawa. Allah ya kyauta. So ala kulli halin, a hadisi na biyu, dan kar mu tsawaita magana. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud أن رجلا من الأنصار جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بجارية له سوداء، فقال: يا رسول الله، إن علي رقبة مؤمنة، فإن كنت تراها مؤمنة أعتقها. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتشهدين أن لا إله إلا الله؟ قالت: نعم. قال: أتشهدين أن محمدا رسول الله؟ قالت: نعم. قال: أتوقنين بالبعث بعد الموت؟ قالت: نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعتقها. Wani hadisin ganin da isnadin shi daga Imam Malik, daga Ibn Shihab, daga Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud. Ya ce wani mutum daga Ansar ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baiwarsa baka. Ya ce, ya Rasulallah, a kaina akwai ‘yanta bawa mu'mina, wato bawa mu'mini. In kana ganin wannan matar mu'mina ce, to shikenan sai in ‘yanta ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a tashhadina Allah ilaha illallah? Ya ce mata, kin shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah? Ta ce, na shaida. Ya ce, a tashhadina anna Muhammadar Rasulullah? Ya ce, kin shaida annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ta ce, na'am, na shaida. Qala atuqinina bil ba'th ba'da al maut? Ya ce, kin shaida da cewa za a tashi bayan an mutu? Ta ce, na shaida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, atika, ka yanta ta. Kaga wannan hadisin yana da ma'anar wancan hadisin, amma da lafazi daban. Da farkon abin da zamu lura, wannan hadisin akwai irsali a cikinsa. To amma Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud tabi'i ne, ya ce anna rajulan min al-ansari. To kaga tunda bai faɗi wane ne ba, za mu ɗauki hadisin a matsayin irsali, watan Ubaidullah ya yi irsali. To amma duk marasil ɗin al-Imam al-Bukhari sahiha ne, kamar yanda Ibn Abdul Barri ya faɗi ko wa wa'lam anna kulla marasilihi sahihatun. Dama maganganun da aka kan ballagat ɗinsa ne, ya ce balagani, balagani, balagani ɗin nan, su ma ballagat ɗin dukansu, kamar yanda Ibn Abdul Barri ya faɗa, wato a hadis ɗin da Imam Bukhari ya kawo su da irin wannan ballagat ɗin da kuma irin wannan inqita ɗin guda 61 ne a cikin Muwatta gaba ɗaya. A wannan 61 gaba ɗayansu Ibn Abdul Barri ya yi wasu ɗinsu, wata ya kawo musu isnadi ta wani waje wanda ya haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ba iskali, banda hadisi huɗu. Hadisi huɗu na farko, inni la ansa ko unassa ansa au unassa li asun, ba na mantuwa. In kuka ga na yi mantuwa, na yi ne don in sunnata maku wani abu cikin sallah. Hadisi na biyu, hadisin ardin a'mar ɗin al'ummansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Urida alayya a'maru ummati fawajadtuha ma baina 60 wa 70. Hadisi na uku, hadisin Hassin khuluqaka linnas, zuwa ƙarshen shi. Hadisi na huɗu, hadisin idza ansha'at bahariyatan thumma tasha'amat fatilka ainun hudaiqa. Idza ansha'at bahariyatan thumma tasha'amat. Mun san hadisin da yake magana akan ruwan sama. Kaga yaushe ne muka yi magana akan cewa wancan hadisin sananne na asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, cewa yana da taujihi, ba kawai da mutum ya ce maka ai dalilin yanayi kaza ne yasa aka sami ruwa shikenan kawai ka jefa masa kaulasan ba. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya ga maka ana ruwa dalilin yanayi ko? Idza asbahat bahari, idza ansha'at bahariyatan thumma tasha'amat. In kaga hadari ya faro ta kogi, ta rafi, ta kogi, ta teku kenan, dan ba su da bambancin muhit da bahar a wancan lokacin, ta teku, amma dai albaharul mutawassit ake nufi, saboda haka bahar din ake magana. A thumma tasha'amat, sannan yayi hanyar Sham, fatilka ainun gudaika, wannan to za a sami ruwa in kaga ya faro. Kaga ai da yanayin tafiyan, me suna abin, gizagizai da sauransu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa za a sami ruwa ko? Kaga ya cire maka irin wannan wanda tajriba da ilimi yake sa a san cewa ga irin yanayin hadarin da ke ruwa, ga irin hadarin da baya ruwa. So wancan mutirna bi nau'i kaza wa kaza, ana maganan masu ganin tauraro shi ke ruwa ne, in ba a yi ruwa ba su je suna roƙon tauraro ya masu ruwa. Ɗan uwa, ba kawai daga mutum ya ce saboda samuwan tauraro kaza a sama akwai alamar ruwa ka jefa masa kaulasan ba. Ana maganan masu itikadin tauraro shi yake ruwa ko shi yake hanawa. Sannan idan kuma mutum ya zama ya yi wancan na biyun, to ba kaulasan ba ne, amma za ka ɗauke shi matsayi matsayi. Idan yana jazm cewa in dai tauraro ya fito ta kaza dole a sami ruwa, to za ka ce wannan imaninsa ya yi rauni. Domin Allah subhanahu wataala abin da yake so, har a lokacin da kake aiki ka ɗauka ba aikin ka ne ke samar, watan kar ka ɗauka asbab dole ne alaƙansu da musabbabat, dole in sababi ya samu sai an sami musabbab. Don haka ne kuma ina ikon Allah? Allah subhanahu ta'ala yana iya samar da sababi ba musabbab. Ina fatan mun fahimta. So haka dai wannan matsala ce ita ma mai tsawo, mai zaman kanta. A waɗannan hadisan guda huɗu su ne al-Imam Ibn Abdul Barr ya ce bai samu masu isnadi ba, ko da yake Ibn Salah, kamar yadda muka faɗa a baya, ya ce ya samo masu isnadi, ya ɗan ma yi talifi haka akan wasu ɗin waɗannan hadisan, ko da yake har a haka ɗin dai a biyu daga cikinsu bai samo masu isnadi mai ƙarfi, watan asanid ne masu matuƙar rauni, biyu kuma asanid ne babu laifi za su iya ƙarfafa da wasunsu. To amma dai ban da irin waɗannan marasil ɗin, waɗannan marasil ɗin ba iskali ciki, saboda kamar yadda muka sani hadisi da ya kai Ubaidullah ibn Shihab ɗin ma mai riwaya daga wurin shi ya haɗu da sahabbai, balle shi. So ya haɗu da sahabbai da dama, kuma ma akwai wanda aka wasu ruwaici hadisin muttasilan daga Abu Huraira, duk da isnadin akwai magana a cikinsa. Watan daga Ubaidullah ɗin zuwa Sayyidina Abu Huraira. To kuma dama dai hadisi a ka'ida da ya kai marhalan sahabi, to malamai suna cewa jawazal qantara. Wannan kuma ba yana nufin sahabi baya kuskure ba ne, ba yana nufin sahabi ba za a iya samun sahabi ya manta ko ya kuskure ko haka dai duk, amma dai ka'ida ita ce ana kyautata zato ga sahabbai cewa in hadisi ya kai matsayinsu to shikenan, saboda duk abin da za su yi an san ba su gangancin ƙirƙiran magana su jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma zai yi mutum ya ce a to ai akwai munafukai, akwai munafukai ko cikin bi'an sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa akwai munafukai, amma ai dalilin haka ne Allah subhanahu wataala ya hana ka magana kan munafukan gaba ɗaya, sai ya kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ma sanin su, duk da manzon Allah ya san su, ya ma gaya wa wasu kamar Huzaifatu ibn al-Yaman, amma sai ga Allah yana cewa min alil madinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhu, La ta'lamu, dan kar ma ka tsaya kana cewa wane ya riwaya munafiki ne ko kaza. To ga manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mishi la ta'lamu. Wallahu alam. Ja ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda al-jahlu bis sahabi la yadur. Bi jariyatin lahu sauda. Fa qala ya rasulullah inna alayya raqabatan mu'mina. Yace akwai raqba, wuyaye mu'mina a kansa. Nan wajen majalu sabhin tawil lil fuqaha. Wato majal ne da idan mutum ya fahimci karatun da ke ciki zai appreciate ƙoƙarin malaman fiƙihu. A cikin mas'alan al-itlaq wa taqyid, al-itlaq wa taqyid, akwai, Allah mun gode, akwai wani abu da malamai suke magana akan bijirar da itlaƙi ga taqyidi, watan taqyidin da yake hukunci akan mutlaq da kuma wanda baya yi. An yi saɓani a nan wajen, a wajen ‘yantar da wuyaye, shin sharaɗi ne sai mu'mini ko ba sharaɗi ba ne? Allah subhanahu wa ta'ala a ƙur'ani ya ambaci ‘yantar da bawa waje uku. A waje biyu bai sharɗanta mu'mini ba, shine itlaqin kenan. Wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqaba, fatahriru raqaba. Ba ce mu'mina ba ko? A waje na biyu a suratul nisa'i, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina, mu'mina ko? Kaga an kayyada da mu'mina a nan wajen. A waje na uku, kafaran aiman, me Allah yake faɗi? Na? It'amu asharati masakina min awsati ma tu'minuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Menene farkon ayan? A'a, farkon ayan. To ala kulli hal, aw tahriru raqaba. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum. Ah, kaga nan ma tahriru raqaba ba a ƙayyade ba ko? To sai malamai suka ce, shin wannan na kafaran zihar da wannan na kafaran rantsuwa, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum ko walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fa kafaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Da na rantsuwa ai ba a ƙayyade ba ko? To shin su ma sai mu'mina ko ba sai mu'mina ba? Abu Hanifa sai ya ce maka ba sai mu'mina ba, saboda ai Qur'ani nassi tahriru raqaba kawai ya ce, bai ce mu'mina ba. Mu kuma malamanmu Malikawa da Shafi'awa sai su ce maka sai mu'mina. Me yasa? Sai su ce maka hukuncin shine idan nassi ya zo guda biyu, guda biyu, ɗaya mutlaƙi ɗaya muƙayyadi, to za a kalla a ga shin da sababin da hukuncin abu ɗaya ne? Hal ittahada sababu wal hukmu? Ittihadu sababi wal hukmi Suna ba da misali a kansa da kafaran wannan rantsuwan: la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fa kafaratu it'amu asharati masakina aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam. A wata ƙira'a sai aka karanta thalathati ayyamin mutatabi'at, thalathati ayyamin mutatabi'at. Sai malamai su ce sababin kafaran rantsuwa ko na kafaran rantsuwa, hukuncin azumin kwana 3, amma nasi ɗaya ya ce salasati ayyam, ɗaya ya ce salasati ayyamin mutatabi'at. Saboda haka a nan wannan wanda ya ce salasati ayyamin mutatabi'at za a wato taƙyidin wancan itlaƙin da shi. Saboda ijma'an, tunda hukunci sababin ɗaya ne ko hukuncin ɗaya ne, to za a yi taƙyidin mutlaƙin da muƙayyad ɗin. Mun fahimta da kyau. To wani waje sababi zai zama ɗaya, amma hukunci zai bambanta. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ko wa in kuntum junuban fatahharu. Menene sababin wannan tsarki ko? Sai kuma a gaba Allah subhanahu wata'ala sai ya ce fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Ina son mu fahimci hukuncin ne. Faksilu biwujuhikum, faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, ko ila almarafiqi, famsahu biwujuhikum wa aydikum. An ce ila almarafiqi? Ba a ce ba? To ai sababin ɗaya ne, ko ba haka ba? Shine tsarki ko min alhadathil asghar a babin taimama hadda al'akbar ɗin ma, ko? Amma hukuncin ai daban-daban ne. Wannan sunan shi alola, wannan sunan shi taimama. Saboda haka hukunci ya bambanta. Muna fahimta? To saboda haka sai a yi saɓani, shin za a bijirar da wannan taƙyidin na cikin alola wa aidikum wa aidiyakum ilal marafiqi, ilal marafiki, shi ma sai a sanya shi a cikin taimama a ce shi ma ilal marafiki? Ku da cewa a'a, ku da fikihu ne, fikihu ne. Sai a yi saɓani, sai wasu ce eh za a yi, saboda sababin ya yi ittihadi duk da hukuncin ya saba. Don haka wanda suka ce shafan hannu ilal marafiki sai su dogara da wankin hannu ilal marafiki, sai ce ai Allah ya ba nasi bai buƙaci ya maimaita maka ilal marafiki, saboda ya riga ya gaya maka wanki ilal marafiki, saboda haka a hannu ba wajen taimama ba sai an gaya maka ba. To amma ba su da hujja mai ƙarfi a nan, lura da bambancin hukunci. To sai ya zama sababi ne ya canza, amma hukunci iri ɗaya. Dama idan sababi da hukunci sun canza, wannan ba wani ba ma za a bai kamata ma mu kawo shi ba, ko? Sababi da hukunci sun canza, la kalam. To a nan sai ya zama sababi ya canza amma hukunci iri ɗaya. Zihari ai sababi ne mai zaman kansa. Diyatul qatli, qatlil khata, sababi ne mai zaman kansa, ko? Diyatu kafarat, afwan, kafaratul yamin, Sababi ne mai zaman kansa, ko? Ko ba haka ba? Amma kuma hukuncin gaya nan iri ɗaya, shine tahriru raqaba, ‘yanta bawa, ‘yanta wuyaye, ko? Ina fatan mun gane. Amma a ɗaya daga ciki Allah ya ce wuyayen mu'mina, a sauran Allah bai ce ba. To shin za a bijirar, duk da sababi ya canza, za a bijirar da wannan muƙayyadin akan wancan mutlaƙin, sai a ce shi ma a wajen zihari da wajen yamin shi ma sai mu'mini, ko ba za a ce ba? Sai mafi yawan malamai su ce za a bijirar, tunda hukuncin ɗaya ne, sababin da ya canza bai hana, bai canza hukunci ba. To tunda hukunci ɗaya ne, to za a bijirar da wannan taƙyidin na cikin ayan kisa a cikin sauran ayoyi, saboda haka shi ma raƙaban sai mu'mina. Mun fahimta? Malaman Ahnaf sai su ce a matsaloli ne daban-daban, ba dalili, al-mutlaqu fi itlaqihi wal muqayyadu fi taqyidihi. Dan haka idan ka zo wajen tahriru raqaba na zihar, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, in ka yanta yayi a ganin su. To da Allah, waye dan sunna, waye dan bid'a? Dan Allah, waye ke kan sunna, waye? Dan haka kai Allah mutu. Waɗannan masail ne da duk abin da kaga wani ya ɗauka a ciki ba wai hawa ba ne, ba hawa ba ne. Ɗazu nake karanta matsalan idda da hadisin Fatimatu bintu Qais, makamancin irin wannan, yadda malaman Malikiya suka saba da zahirin hadisi, amma saboda dalilai masu ƙarfi daga cikin Alƙur'ani, ko Allah subhanahu wataala a iddan mutlaka albat alba'in ya a cikin talaq mutlaqan, a cikin idda mutlaqan, ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Sai Fatimatu bintu Qais ta ce ita mai gidanta ya sake ta saki uku, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata umarni ta bar gidan shi ta je ta yi idda a wani waje. Sai wasu ce a talaq ba'in babu sukna, in mutum ya saki matarsa sakin da ba raj'i ba babu sukna, dan me ake nema in ta zauna ma, me ya amfanin zaman dama, dan kila ko ya dawo da ita ne. Sai malaman Malikiya su ce a'a, ba haka bane, ko talaq ba'in ne akwai sukna, akwai sukna. To me yasa Fatimatu bintu Qais manzan Allah ya ce ta tashi? Sai su ce ai dalilan na ɗaya dai yana cikin ma hadisin kansa, cewa a wani riwaya ta ce ya Rasulullah, mijina ya sake ni kuma ina nesa, kuma ina tsoron inni akhafu an yuktahama alayya, ina tsoron wani ya faɗo min ya min ta'addanci, tunda shi ba zaune yake ba, ina tsoron wani ya faɗo min gidan ya cutar da ni. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta tashi daga gidan. Sannan suka ce baka lura ba, ai ba gidansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta koma ba, gidan Abdullahi ibn Ummi Maktum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta koma. Saboda haka har yanzu dai tana cikin sukna din, dan da ba sukna sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tafi gidanku, ko ba haka ba? Inda ba sukna, amma sai ya ce ta zauna a gidan Abdullahi ibn Ummi Maktum, ya nuna cewa akwai sukna kenan. Kaga fiqhu ne wannan, fiqhu ne, karatu ne. Dan haka ba wai an hawan bane in ka ga malamai, mutum ya zo ya zauna kawai ya ce maka wai fahimtan magabata, wane ne yake kan fahimtan da ba na magabata ba? Mun karanta a nan a baya tawilin nan da ake magana, duk da ba shi ne mafi shahara a wajen magabata ba, saboda salikansu da saboda rashin yanayin zamaninsu, babu jayayya da zanadiƙa da waɗanda ba musulmi ba da sauransu, don haka ba su buƙaci tawili ba. Amma har a haka a cikin magabatan akwai tawili. Mun faɗi magana al'imamu Tabari, ko? Kuma sannan ɗan uwa, akwai wata muhimmiyar matsala a cikin maganar cewa magabata, magabatan nan, as-salaf, as-salaf, as-salafu salih, kaza, fahimtar magabata. Akwai wata muhimmiyar magana.
Me ake nufi da fahimtar magabata? Me ake nufi da shi? Ana nufin in wani magabaci ya fahimci magana ko ya faɗi magana shi kenan, shi ake nufi da fahimtar magabata? Wani daga cikin magabata, tabi'i ko sahabi, in ya faɗi magana shi kenan fahimtar magabata? In haka ne, ana nufin nahnu mulzamuna bi fahmihim kenan, bi fahmi afradihim? An tilasta mana fahimtar ɗaiɗaikunsu kenan? In ɗaya daga cikin magabata ya faɗi magana dole ka ɗauka? Wa ya faɗi wannan cikin malamai? Har sahabi Allah bai ɗaura maka aiki da fahimtansa ba dole. Imam Abu Hanifa, in haka ne Imam Malik ashe da yake cewa fahimu ahlil Madina ko amalu ahlil Madina fi kowa ma hujja kenan. Al-Imam Abu Hanifa da yake aiki da fahimun rawi, malamai duka suka saba mashi, ba magabata yake magana, shi tabi'i ne. Galiban in ya ruwaici hadisi, ya ruwaita tsakanin shi da sahabi mutum ɗaya ne, shi kanshi cikin magabatan yake. To amma sai ka ji ya ce maka yana aiki da fahimun rawi, fahimtan wanda ya ruwaita ko amalun rawi. Fahimun rawi matsala ce daban. Amma ita ma a abubuwa da yawa malamai ba su taƙayyud da shi, har fahimun rawi ɗin in ba arrawil faqih ba. Shi ma matsalan saɓani ne. Sannan amalun rawi malamai ba sallama ma Abu Hanifa a cikinsa ba. Ko duk da arrawi la ya'malu illa min fahmihi. Sai haka fahimtar wasu magabata ɗaiɗaikunsu, in ɗaiɗaikunsu ne, ai lam yusallam li adin fi fahmihi. Idan kuma kana nufin ijma'in su ne, to ai ijma'in mutakhallifun ɗin ma mulzamun alaina. Ijma'in wanda suka zo daga bayan, in dai aka ce an sami ijma'i ko a zamanin nan ne, ya zama hujja, ba sai na magabata ba. Ban san ko an fahimce ni ba. Ko a zamanin nan ne malamai in suka yi ijma'i aka same shi, ya zama hujja akan kowa da kowa. Harkin shi haramun ne, bai halatta mutum ya saba masa ba. Don haka ijma'in magabata, na'am, alal ra'si wal ayn, walakin kadhalika ijma'ul khalaf. Ijma'in wanda suka zo daga bayan shi ma haka ne. Ina fatan mun fahimta. Ko ana nufin saɓaninsu ne ihdathu qaulin salisin, idan magabata suna da ƙauli biyu a zo da ƙauli na uku. Wannan kuma matsala ce ta saɓani. Wasu malamai suna ganin, jamhuri suna ganin idan da wannan saɓanin to dole kai aiki da ɗayan biyun wannan saɓanin, ba za ka zo da ƙauli na uku ba. Wasu kuma ba su ganin haka, matukan an sami saɓani kofan saɓani ya buɗe kenan, babu ijma'i. Ina fatan muna fahimta. To haka dai abubuwan suna da yawa. Da haka ala kulli halin ‘yan uwa, a malamai ba haka nan suka tsaya a matsayin da suka tsaya ba, ba haka nan suka ɗauki akwal ɗin da suka ɗauka ba, a matsayi ne suka tsaya bayan ilimi mai zurfi. Da haka mutum ya zo ya ce maka wai bai gani a nassi ba ko kaza da sauran makamantan nan, shine bai gani ba dan ba shi da idon ganin, ba shi da alar da ake gani da ita. Ka ɗauka kawai da ka karanta hadisi dan ka san larabci sai ya gane hukunce-hukuncen da ke ciki? Ko da ka karanta aya dan ka san larabci sai ka gane hukunce-hukuncen da ke ciki? Da haka ne abin da kowa bai zama malami ba. Allah ya taimake mu. Sura haka dai matsalan ita ce rakbar da ake ‘yantarwa a wajen malamai saɓanin Abu Hanifa sai mu'mina, in dai ta ibada ce. In kawai akan son ka ne za ka ‘yantar da bawa, za ka ‘yantar da kowa da kowa, la khilafa fi hadha. Amma in dai irin wannan ta kafara ne wanda addini ya shar'anta, to sai rakba mu'mina. Wannan shine kaulin jamhurin malamai khilafan li Abi Hanifa, ko in ce wa khalafa Abu Hanifa. Ina fatan muna fahimta. In dai ta ibada ce, to shi kuma ragba mu'minin nan an ta maganganu akai. Menene ma ragba mu'mina? Shin yaro ƙarami ragba mu'mina ne? A'a, ya zaka ce a'a? Yaro ƙarami ya za a ce ba mu'mina ba? Gashi kullu mauludin yuladu alal fitrati fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Ba za ka ce ba ragba mu'mina ba ne yaro ƙarami. Kawai dai abin da ke ciki shine malamai sun yi saɓani. Wasu sun tafi akan a'a, tunda an ce mu'mina sai an yi ikhtibari, wasu ma sun ce sai yayi sallah yayi azumi.
Kalmar shahada kadai don mu'mina da don matsalan al-imanu qaulun wa amalun ɗin nan. To anan kaga qaulun ne kawai wa i'tiqadun, ba amalun anan wajen matan nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tambaye ta hal sallaiti hal sumti ba. Kawai ya tambaye ta shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shaidawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, imani da albasu ba'da al-maut, yace mu'mina ce. To kaga anan sai wanda suka tafi a cikin cewa al-imanu qaulun faqat, kaga sabanin mazhaban ahlus sunna wal jama'a, sai su amfani da wannan, sai su ce a shikenan mazhaban murji'a ko wanda mu'tazila suka ɗauka daga cikin shi, sai su ɗauka daga nan sai su ce a ai shikenan imani kauli ne kawai ba amal batun daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha mu'mina daga kawai nutukin abin da ta yi nutuki. Ina fatan mun fahimta. To amma dai jamhurin malamai sun tafi akan kamar da muka sani qaulun amalu. Sannan za a iya ‘yantar da yaron da sallan bai wajaba akan shi ba, domin ai ana ba shi gado, ana gadan shi, kuma ƙaulan wahidan la yatawarathu ahlu millatai, ko wanda suke addini biyu daban-daban ba su gado, kuma kullu mauludin yuladu alal fitra, saboda haka yuhsabu musliman yuhsabu mu'minan, dan haka za a ba shi gado. Sai dai sun yi saɓani, to idan iyayen shi ba musulmai bane fa? To anan Imamu Malik abin da yake duba shine uba, matukan uba musulmi ne, ɗa musulmi ne. Wasu kuma suna sharɗanta uwa da uba. To amma dai kaulin rajihi shine uba ɗin, abin da Imam Malik ya tafi akai. Dan al'adance dai 'ya'ya mu dai a ka'ida banda a ƙasar mu, a ƙasar mu yawanci iyaye mata suke jan ɗa zuwa ga addinin su. Ko in ce so da yawa iyaye mata suna jan ɗa zuwa ga addinin su, balle in aka rasa uban. To amma dai a galiban dai yaro yana kan addinin mahaifinsa ne, saboda haka idan aka sami yaro ƙarami za a yuhsabu mu'minan, kuma za a yantar da shi, kuma ya yi ijza'i a cikin kafara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata atashhadina Allah ilaha illallah. Wannan kaga hadisin duk da mun ce mursal gashi kaza kaza, amma shine ya dace da asali akan wancan hadisi. Saboda haka sai ka ɗauko wancan hadisin, dan ba wai duk inda aka ruwaice hadisi yana nufin an ruwaice shi da lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane. Ba gashi ba kana gani cikin hadisin an yi mantuwan sunan sahabin ba ma? To in an yi mantuwan sunan sahabi, min babu aula maganan da ya faɗa. In har sunan shi za a faɗi ba daidai ba, a ce Umar ibn al-Hakam, alhali ba Umar ibn al-Hakam bane, babu ma sahabi Umar ibn al-Hakam gaba ɗaya. Ko sahabin Muawiya ibn al-Hakam ne. To idan har da mantuwa cikin sunan sahabi, ba mamaki a yi mantuwa, kuma mantuwa shi cikin da wannan waham ɗin a cikin alfaz, duk da ba wai na ce akwai waham, ina cewa yuyuwan waham ɗin ne, dan ba zan iya cewa akwai waham ba idan malaman fannin ba su ce akwai ba. Ina fatan mun fahimta. Amma yuyuwan samun shi ba mustab'ad bane, ba abin nisantarwa bane. A mafi ingancin littafan hadisi ga sunan zaka samu mafi ingancin riwayoyi hadisai ana samun waham. Kai waham har yana shiga cikin sahabi a nan ba har da shi ma yace shi ba waham yayi ba, gaskiya haka ya faɗa, haka abin ya faru, kuma ba hakan bane, ya manta ne. Ko Abdullahi ibn Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umra a Rajab, na Aisha ta ce ya manta, ya manta Abu Abdurrahman, manzon Allah bai taba umra a Rajab ba, bai taba umra ba ni ba, kuma bai taba umra a Rajab ba. Abu Huraira ya ce idan mutum ya wayi gari ba da janaba, ba ya da azumi, iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wallahi bai sani ba, bai sani ba, ba haka bane, ba haka bane. Aka koma aka same shi yace shi haka ya ji wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce koya ya ji ba haka bane. Kuma ijma'an aka aje maganansa aka ɗauki nasu ijma'an, ba malami guda ɗaya da ya saba a cikin malaman musulunci, duk da gashi ya tabbatar da haka ya ji, ba hakan ya ji ba, ya manta ne, saboda shi ba zai iya, ba ma'asumi ba ne, isma ta annabi Muhammad ne shi kadai, shi kadai. Amma duk wanda wani ba shi ba, lahu ismatun wal ghairu yukhti'u taratan wa tawran yusibu ma ladayhi yaqinu. Ko saboda haka ba wanda yake da isma sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabi zai iya mantuwa, zai iya kuskure, zai iya, to balle kuma man duna sahaba.
Da haka bijirar da hadisi alal usul, balle ma idan kamar hadisin can na Sahihu Muslim da ake yawan tado shi ai ta rigingimu a kai. Kaga ai ga riwayan su Hakim nan ko, wanda ya fito da ainihin hadisin yanda ya dace da usul. Duk in ka gamu da kabarin mutumin da bai yi imani da ni ba ya mutu, aka aiko ni bai yi imani da ni ba har ya mutu, to in ka gamu da kabarin shi ka tsaya a kan shi ka ce kai mashi albishir da wuta. Shine lafazin hadisin. So wancan hadisin ya yi saba da usul, duk da ya zo a cikin ingantattun littafai, ya zo har a cikin Sahihu Muslim, sai a bijirar da shi a sauran riwayoyinsa. Ina fatan mun gane wannan don a fahimci ainihin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Don haka matsalan ma ingantacce ba ingantacce ba, kamar yadda kullum muke faɗi. Don fa an ce hadisi ya inganta ba ana nufin wallahi tallahi annabi ya faɗa ba ne. Ba abin da ake nufi ba kenan. In dai ba mutawatiri ba ne. Abin da ake nufi silsilarsa zuwa sahabi babu matsala a ciki. Amma wallahi tallahi annabi ya faɗa, wannan haka wasu suke gani, amma gaskiya ba haka ba ne. Zanniyu thubut ne. Haka in aka ce maka hadisi bai inganta ba, ba ana nufin wallahi tallahi annabi bai faɗa ba ne. A babin ma shi wancan akwai saɓani. Za a cewa mafi yawan malaman hadisi suna tafiya akan qat'a din. Mafi yawan fuqaha suna tafiya akan zan, ko a ce gaba ɗayan fuqaha suna tafiya akan zan. Watan zanniyu thubut ne. To, amma mawda'ifi, in an ce wannan hadisin mai rauni ne, ku ji wannan mai rauni ne, ba fa yana nufin wallahi tallahi annabi bai faɗa ba, kwata kwata ba haka yake nufi ba. Wannan ruɗun wanda ba layinsu ba ne, ba su fahimci karatu ba, su ɗauka wajen malamai ba, in sun ji da'ifi sai su ɗauka ana nufin kawai ƙarya aka yi wa manzon Allah bai faɗi ba. A to me yasa aka sami maudu'i in haka ne? Me yasa aka sami wanda aka kira shi ƙarya? In an ce maka da'ifi ana nufin a isnadin akwai matsala, ko a matanin akwai wata illa ko shuzuz da ta sa aka raunana shi, amma baya nufin ba a faɗi ba. Kuma cewa a isnadi akwai matsala baya nufin, muna yawan faɗin wannan, dan wai cewa isnadin a cikin isnadin nan akwai mai yawan mantuwa baya nufin ran da zai ba da wannan hadisin ya manta din shi ma. Zai yi a wannan ranar yana tuna ya faɗa. Dan akwai ma mai, ko da kaga an ce ma mai ƙarya, kaga hadisi ya kuma maudu'i kenan ma ko? To dan akwai mai ma ƙarya in fi gairil hadith ne, yana ƙarya ba a cikin hadisi ba, misali a cikin maganarsa da mutane, to ana fatan a nan cikin hadisin ba ƙarya yi ba. To har ma yana ƙarya cikin hadisin, zai yuyu a wannan hadisin bai ƙaryan ba. Duk da ba na so in buɗe ƙofar wannan dan maudu'i ne wannan. Ina fatan mun fahimta, ina fatan mun gane. In ba an tabbatar da wad'insa ga lokacin da wanda ya wad'insa ga yanda ya wad'insa ba. Da kuma irin wannan tabbatarwan yana da wahala ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan hadisin za ka bijirar da shi akan wancan, sai ka ce to wannan ya dace da asalola. Idan mutum ana so a tabbatar da musuluncin shi ko rashin musuluncin shi, ba tambayan shi ina Allah yake ake yi ba. To amma tun da ya zo a hadisi shi ma ina Allah yake, zaka watan wancan hadisin na farko, to zaka yi ƙoƙari kai taujihin wancan hadisin gwargwadon abin da ya dace da tanzihin Allah subhanahu wa ta'ala, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Dole ne kai wannan. Har su masu ithbat, wanda yawanci ake kiransu mujassima, su ma fa duk in sun gama sai sun ce laisa kamithlihi shay'un, ko ba haka ba? Duk in sun gama su ma sai sun ce laisa kamithlihi. Wannan wajibi ne. Shi yasa kullum nake maimaita mana dukkan malaman nan ƙoƙarin su tanzihin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Su waɗannan sun tsaya ne abin da Allah ya faɗa su faɗe shi, laifinsu kaɗai yanda suka ɗauka su kaɗai ne akan shirya, kowa akan ɓata. To amma wannan tsari ne da yana nan cikin mazahib da yawa, musamman a cikin saɓanin aƙida. Kowa kawai zai ɗauka shirya na tare da shi, ɓata na tare da ɗaya. Wannan ma wata matsala ce na wasu ranakun, insha Allah.
To amma a dukansu in ka natsu ka duba mawaƙif ɗinsu, ka duba akwal ɗinsu, za ka ga kowa iya ƙoƙari yake yi ya tsarkake zatin Allah subhanahu wa ta'ala daga kamanta da bayi. Shi yasa malamai suke cewa har ɗayantan Allah da za a ce shi ɗaya ne, har ɗayantansa ba irin na ɗayan halitta ba ne, har ɗayantakansa ba irin ɗayantakan halitta ba ne. Ina fata mun fahimta, ba irin ɗayantakan da ni da kai muka sani ba ne. Dan ɗayan da ni da kai muka sani muftaqirun ilal hawadith ne, shi ko ɗayan na ɗayantan Allah gairu muftaqirin ilal hawadith, gairu muftaqirin ila ghairihi. Ma'ana ɗaya na ni in ba biyu ba sunan shi ɗaya ba, ko ba haka ba? Sai da biyu ɗaya na ya zama ɗaya, sai da biyu ɗayanka ya zama ɗaya, ko ba haka ba? Alwahidul muftaqiru ilal adadi, shi kuma Allah wahidun ne ganiyun anil adadi wal ma'dud. Ina fatan muna ganewa. Wa anil haddi wal mahdud shine fi sama'i ɗin nan da ka ce ka mai da shi cikin wani abu, ka mai da shi ya zama wani abu, dammanahu, ya kunshe shi. Ka mai da shi wani abu ya kunshe shi. To bana so in koma cikin wancan maganar da na riga na ɗan yi muƙaddimanta, ba sai mun koma cikin ta wajen kar ta zama saɓani, amma dai maganganu duk kun sani, kun san maganganu waɗannan malaman da raddin da waɗannan suka yi masu da kaza, maganganu ne da ba a daina ba, ba a daina ba, ana nan ana ta yi. An ya dai sanyi, ina fatan haka insha Allah. Saboda ba wanda zai ƙara wani abu akan wanda magabata suka, duk abin da zaka faɗi an riga an faɗa, duk abin da mutum zai faɗa a cikin wannan saɓani. Saboda haka ɗayantan Allah subhanahu wata'ala ita kanta, shi yasa satin da ya gabata muka faɗi ko har mai cewa Allah yana ko ina da wannan lafazin har shi yewa Allah waje, dan har ko ina waje ne, dan duk inda ka gama sai ko inan ya ƙare, ko ba haka ba? Duk yanda za ka gama lissafin ko inan shi ma sai ya je ƙarshe, ko ba haka ba? To yana zuwa ƙarshe an ƙare, an yi waje. Don haka kawai ka gane buwayar Allah, buwayar Allah ya fi ƙarfin waje da lokaci, ya buwayi waje subhanahu wa ta'ala, ya buwayi waje. Shi yasa malamai muhaqqiqun sun fi son a ce ko ina bai wofinta ba daga Allah, sai ka shiru iya nan kawai, bai wofinta ba daga Allah. Ta yaya da yaya? Wasu su ce da iliminsa, wasu su ce da zatinsa, wasu su ce a zati baya rabuwa da sifa, saboda haka kamar yadda muka karanta a baya ko wasu sun tafi da zati da sifa ba su rabuwa. As-sifatu laysat ziyadatan ala zati wala laysat munfasilatan an zati wala tanfasilu an zati, wanda Maulana Shekhani Manna Abba yake faɗi ko ra'at zati sifati aina zati kama zati ra'at zati sifati. Saboda haka a matsala ce da duk abin da zaka faɗi kai dai ka tsaya a daidai laisa ka mislihi shay'un, ka tsaya a daidai laisa ka mislihi shay'un. Shi yasa malaman asha'ira har a sifofi suke taka tsantsan, suke taka tsantsan. Za ga sun takaitu akan waɗannan sifofin da ake kira sifatul ma'ani, ba dan sun kora sauran sifofi ba, sai dai dan da yanda suke mu'amala da su suna tawilin mafi yawansu. Amma sifatul ma'ani saboda su ba jiki ba ne, ba abin jinkitarwa ba ne, ko alhayatu wal ilmu wal qudratu wal iradatu was sam'u wal basaru wal kalamu, ko wanda ake yawan magana a ce wai su sifofi bakwai kawai suka tabbatar wa Allah. To magana ce dai mai tsawo ita ma wannan. Na haka ala kulli halin a malamai suna ɗaukan karatun gaba ɗaya ne, suna ɗauka gaba ɗaya ne, ba su ɗaukan wani hadisi su bar wani, suna ɗaukan su gaba ɗaya, suna bijirar da wani zuwa ga wani don ya taimake su cikin fahimtar majmu'u as-sunnati nabawiyya, ko kuma mu ce majmu'ul islam.
Allah ya taimake mu. Atashhadina anna Muhammadar Rasulullah? Qalat na'am. Qala atuqinina bil ba'th ba'da al maut. Anan kaga arkanul iman guda shida ne da muka sani, amma anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mata biyu kawai wanda sun wuce kawai. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah ai ɗaya ne a cikin arkanul iman ko? Domin shahadatu anna Muhammadar Rasulullah yana cikin shahadatu Allah ilaha illallah a cikin maganan arkanu ya tu'mina billahi, ko ka ce wa rusulihi ɗin nan da yake ciki. To amma malamai suka ce abin da ake yi shi ya danganta da wane ne ake so a tabbatar da musuluncinsa. Idan mai bautan sanuwa ne, to ba laifi in ka ce mashi ka shaida Allah ɗaya ne, ka shaida Annabi Muhammad manzan Allah ne, sai ka ce ka shaida sanuwa baiwar Allah ce ba abin bauta ba. Saboda shi mai bautan sanuwa ne yake so zai musulunta ko kake gwada musuluncin shi. A nan abin da yake bauta ko abin da al'itiqadu sa'id in dawum da shi za ka yi masa mu'amala. Shi yasa za ga yawanci in Kirista ya zo zai musulunta sai a ƙara shi ka shaida Annabi Isa bawan Allah ne, manzansa, ba ɗan Allah ba ko? Amma in ba Yahude ne zai musulunta baka buƙatar ka tambaye shi wannan. Ko in matsafi ne irin me sunan su, in ba ma guje ne zai musulunta baka buƙatar ka tambaye shi wannan. Dan dama in ka ce mashi Allah ɗaya ne, manzan Allah ɗaya, ya shaida Annabi Muhammad manzan Allah ne, ba sai ka mashi magana Annabi Isa ba in ba ma guje ne wanda ba Kirista ba misali. Ina fatan muna fahimta. So kowa gwargwadon to wannan yawanci kamar dahariyun waɗanda ba su yarda da tashi bayan mutuwa ba, yawancin wanda ba su yarda da Allah ba a yanzu, wannan shine iskal ɗinsu, albasu ba'dal maut, ko ba za a tashi ba bayan mutuwa. Abul Ala'il Ma'arri, wanda da yawa suke ganin shi mulhidi, amma yana da magana mai kyau a nan wajen, ko yana da magana mai kyau, yace qala al munajjimu wat tabibu kilahuma la tub'athu al amwatu qultu ilaykum in sahha qawlukuma falastu bi khasirin aw sahha qawli fal khasaru alaykuma. Yace da mai kallon taurari, philosopher na taurari da sauransu, falaki, astronomist ko astrologist, amma mai bautan nasu ba mai ɗaukan sa a matsayin ilimi kawai ba. Da likita irin na wancan lokacin, philosopher na likitanci, domin yawancinsu ba musulmai ba ne a wancan lokacin, yawancin su ne irin wanda ba su yarda da samuwan Allah ba. Amma ba na nufin duk likita da astrologist yanzu ba musulmi ba ne. Sun ce idan an mutu ba za a tashi ba. Shi mai taurari ya ce in an mutu mutum yana zama tauraro ko kaza, yana ci kaza. Shi kuma tabib ya ce shikenan rai ba in ta fita bayan da za a yi ta dawo da sauransu da dai duk maganganunsu. Ya ce to ga saƙona zuwa gare ku, idan maganan ku gaskiya ne ban rasa komai ba, ni da na imani da za a tashi din. In maganan ku gaskiya ne ba abin da na rasa. Ya ce amma in magana na gaskiya ne to kun yi babban rashi. Ko in saha qaulukum falastu bi khasirin aw saha qawli fal khasaru alaikum. Qalat na'am. Qala rasul fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atiqa. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace a yantata mu'mina ce. Ai haƙuri mun tsawaita bayani a wannan hadisin kuma za mu tsaya haka. Ma tashi insha Allah hadisi na gaba sati mai zuwa idan Allah ya ba mu iko. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Maganganun ma da yawa mun dan dai yi abin da ya samu ne kawai. Amma maganganun da yawa musamman akan matsalan sifat ɗin nan da matsalan tahayyuz ko tahyiz da jiha. Matsaloli ne masu iskali ƙwarai da gaske. Amma dai Allah subhanahu wata'ala abin da ya ɗaura wa amiyyi na mu'mini ko musulmi kawai shine imani da sabuwan Allah da manzan Allah, manzan Allah ne. Tafasil kuma a barwa masana fanni kayansu su ta tattauna abinsu, a barwa malamai abinsu. In ba haka za a shiga cikin wajen da za a ruɗe kawai. Na akwai tambaya? Allah ya sa na sani.
Menene bambancin aƙida da musulunci?
Kalam jamil, tambaya mai kyau.
Ya ce menene bambancin aƙida da musulunci? Tambaya mai kyau yayi. Dukansu suna da ma'ana am da khas.
Na'am.
Da aƙida da musulunci duka suna da ma'ana am da khas. Wato ma'ana gama gari da ma'ana keɓantacce. Da farko abin da nake so ka sani, a duk alƙur'ani da duk alƙur'ani ba inda Allah ya yi magana aƙida.
Na'am.
Ba wani hadisi wanda ya zo ya magana aƙida da kalman aƙida haka. So ita kanta kalmar ma dai tana da cikin bidiyoyi.
Na'am.
Tana cikin bidiyoyi, amma dai bidiyoyi kyawawa ba munana ba.
Na'am.
A wajen mu masu bambanta biɗa mai kyau da mara kyau.
Na'am.
So ita kanta kalmar biɗa ce.
Na'am Maulana.
Ka fahimci wannan? To. In aka ce musulunci shine addinin musulunci, wanda wannan addinin da ka sani wanda ake shiga da shahadatu Allah ilaha illallah a ibadu, wanda ya rasa shi ba musulmi bane, sai dai wani addinin daban. Ka san dai wannan addinin, addinin namu ko na ahlul qibla, duk mai kallon alqibla wanda ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne, yana cikin wannan musulunci.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Akan kira wannan da suna aqida.
Na'am.
Amma ba shi bane aqida a mafi yawan itlaki in an ambata. Kamar yadda musuluncin ma yakan zo da ma'ana khas, ana nufin zahirin ibadu. Zahirin ibadu, banda abin da ya shafi ƙudurin zuciya. To abin da ya shafi ƙudurin zuciya ɗin shi kuma abin da ake ƙudurtawa a zuciya, wanda ake cewa akhbirni anil imani ɗin nan a hadisi, aka yi bayanin su, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil ba'thil akhir wa wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri harrihi wa sharrihi khairihi wa sharrihi. Wannan kudurce kudurcen da abin da ya shafi wannan shi ake cewa aqida. Mata ataqiduhu, abin da kake i'tiqadi kake kudurtanta a zuciya na imani da Allah da abin da lalacewan shi zai iya warware imani. Ina fatan ka fahimci wannan. To bincike cikin wannan bincike gaba ɗaya, watan ilimin da ya shafi waɗannan su ake ce ma ilimin aƙida. An zo ana maganan ilimi, ilimin da ya shafi kaɗaita Allah da sifofinsa da ɗaukakansa da abin da ya shafi Allah. An gane? Bincike cikin imani da manzanni, imani da su gaba ɗaya, rashin bambanta su da duk abin da ya shafi wannan, littafan Allah, imani ijmali da su, da haka duk abin da ya shafi wannan, mala'iku, yarda da samuwansu, da cewa ga yanayin halittansu, ga cewa su ba haka, duk da abin da Ƙur'ani da sunna suka tabbatar a kansu. Duk wannan karatun, imani da ƙaddara da abin da ya shafe shi cewa duk daga Allah ne, shi ake ce ma ilmul aqida. Ilmul aqida. So ilmin da kake ji aka ce ma ilmul kalam ko ilmul tauhid, gaba ɗaya za ka ga bai fita daga cikin wannan bincike cikin wannan ɗin ba. To ana kiran abin ilimin aqida. Kuma nan ne yawancin saɓani yake faruwa tsakanin mazhabobi aqadiyya, wanda yake shi yasa na kawo maganar yawan kafirtawa kafirtawa, saboda zame kafa a cikinsa yana da haɗari. To yawanci zaka suna cewa aqidansa ba ta da kyau saboda ya saba da su a cikin wani abu na wannan aqaid din, na wannan ilimin aqida din. Ka gane? Saboda haka aqida a nan ya zama khas, ya zama keɓantaccen abu daga musulunci bi sura amma, wato musulunci shine am din, aqida ya zama khas. Amma kamar yadda ce maka fa, aqidan nan fa kalmar bid'a ce. To dan haka akwai ilmoma masu yawa, kuma duka saɓanin alfiraqul islamiyya, ba almadhahibul fiqhiyya alfar'iyya ba, ko abin da zaka ji misali al-imamu Abu Hanifa yana ce mishi al-fiqhul akbar, ko abin da zaka ji suna ce masa al-usul. Al-usul zaka ji ana cewa hunaka farqun, ba usul wancan na usulul fiqh ba, watan usul ana nufin usulul aqaid, usulud din. Hunaka farqun, akwai bambanci tsakanin al-usul da al-furu'.
Saɓani alfuru baya cutarwa, a al'usul yana cutarwa. To amma a cikin usul ɗin ma suna karkasa shi, ya danganta. Akwai furu a cikin usul ɗin shi ma, akwai abin da saɓani a cikin shi babu damuwa, akwai abin da a'a, in aka yi saɓani a cikin shi illa ne. Duk wanda ya saɓani akan ɗayantakan Allah, wal iyadu billahi, kaga ya fita daga milla, ya bar musulunci. To haka ko ya saɓani akan cewa misali manzanni ba su da mu'jiza misali, kaga ya bar musulunci. To haka amma dan yayi saɓani akan wata mu'jiza, ya ce wannan ba mu'jiza bace, wata mu'jiza muayyana ya ce ba mu'jiza bane, in ba manzan ya ce shi mu'jiza yayi ba, sai ce a wannan ba mu'jiza bane, wannan ilimi ne, basira ne da sauransu, kaza kaza ne, kamar yadda irin su Ibn Sina suka inkarin wasu mu'jizozi. To wannan akan wannan mu'jizan mu'ayyana ba zai zama kafiri dan inkari ba, amma inkarin manzo na da mu'jiza gaba ɗaya ya zama ya kafirta. To yawanci in ka ji an kafirta, to an sami matsala a wani abu ne da ya shafi wannan usul na aqida din, ko kuma imani da ma'lumun min ad-dini bid-darura, ko yana cikin furo. Misali ya ce a sallan farilla babu takbiratul ihram a cikinta misali, ko ya ce sallan azahar a raka ɗaya ce misali. To wannan kafirci ne, saboda inkarin, kaga abin yana cikin furu, amma dai inkaru ma'lumin min ad-dini bid darura. Ko ya ce sallah ba wajibi bane misali, shine misali mafi kyau, sallah ba wajibi bane misali. Da mutum ya ce sallah ba wajibi bane, ya kafirta. Ina fatan ka gane wannan. To amma kaga sallah ai tana cikin, ba ta cikin mas'alolin aqida a wancan kasan da nayi, tana cikin mas'alolin ibada, ko kuma akan kuma kasa a ce aqida da shari'a. To shari'a su ne waɗannan abubuwan da suka shafi ibada ɗin. In na sami lokaci zan ƙara bayani, insha Allah zan ƙara bayani, dan matsalar tana da kyau. Abin da yasa take da kyau, za ta taimake mu mu gane ina menene hudud tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, menene hudud ɗin da malamai suka aje. Duk wanda ya yadda da waɗannan abubuwan, Imam Ghazali ya yi wani aiki, ba wani malami da ya kusanci irin wannan abin da Ghazali ya yi, ba ya yi irinsa ba, wajen ƙoƙarin bambanta wane ne musulmi da wane ne ba musulmi ba. Kusan in ka kalli yadda ya taujihin abin, to ba wanda ya rage a cikin firak na musulmi bai sa shi cikin da'irar musulunci ba. Saboda in ma kaga mutum yana inkari a matsayin mazhaba dai galiban, in kaga yana inkarin wani abu, to ba asalin abin yake. Ka bani lokaci dai. Eh, a bani lokaci. Na'am, akramakallah.
Na'am, akramakallah. Kenan yadda misali mutane kan ɗauka cewa idan ana da saɓani, a saɓani dai wannan wanda muka san su sanannu, da wasu kan ce ai da wane na da saɓanin aƙida da wane, wanda har yakan kai ga misali a ce wane ba zai limanci ba saboda yana da saɓanin aƙida da mu. Kenan a asali ba saɓanin aƙida ba ne, fahimta ne.
Wallahi asali ba wani saɓanin aƙida ba ne. A abubuwan da muka kira a ƙa'id ne. Ibn Taymiyyah yana da wata magana mai kyau ƙwarai a wannan. Yake cewa wato mutumin da ya rarraba mutane gwargwadon intisabin su ga mazhaba ko ta'ifa ko shehin da suke bi, ɗariƙa kenan ko kaza, ya raba mutane akan wannan ƙa'idan, wannan karɓaɓɓe ne, wannan ɓatacce ne, saboda mazhaban shi ko saboda ta'ifan shi ko saboda ɗariƙan shi, wannan ya karɓi, wannan ya ƙi karɓuwa, ya ce to wannan shine ainihin bid'a, ko kamar yadda ya faɗa. Asali shine raba mutane akan taqwa, taqwa, taqwa. Ina fata mun fahimta, wane ne mai taqwa, wane ne mare taqwa, wane ne salihi, wane ne talihi. Saboda asalin wannan rabe-raben ma bid'a ce. Ina fata an gane. Allah ya taimake mu.
Akwai ɗan uwa ya nema tun satin da ya wuce ba a samu an wannan, ya sake nema cewa yana so a bayani akan mazhaban Ja'fariya da alakanta makusanci da sauran mazhabobi ko dai wani abu makamancin haka.
Na gane.
Shi yana rayuwa a wani wurin da suna kiran suna kaman suna ce suna bin mazhaban Ja'fariya ne.
Na fahimta. Wato mazhaban Ja'fariya, kamar yadda ka sani, mazhabobi a in ba wai da kansu ne suke cewa mu ga mazhaban mu ba, su yi masu ka'idoji, su shirya, su kaza haka da sauransu. A'a, mabiyansu ne Daga baya almajiransu in suna bin tsarin fatawansu da ijtihadodinsu da sauransu sai su ginu, sai a ce suna bin mazhaban wani. To al-Imam Ja'far Sadiq, Allah ya ƙara masa yarda, Ibnu Muhammadin al-Baqir, ɗaya ne daga cikin manyan a'imma na musulunci, wanda kan ma ka sami imam wanda ya haɗa abubuwan da ya haɗa da wahala. To kuma daɗin daɗawa kuma shi yana da abin da duk sauran a'imma ba su da shi, shine wannan jinin mai tsarki. Ina fata an fahimta. Kuma za ka iya cewa ma yana cikin malaman al'imamu Malik kuma malaman Abu Hanifa. Za ka iya cewa haka, musamman da al'imamu Malik. A mazhabarsa ta fiƙihu mazhaba ce mai ƙarfi da bata gaza kowace mazhaba ba a cikin mazhab. Illa ka san shi Allah yana da yanda yake yi kuma wajen tabbatar da abubuwa. Wai cewa mazhaban guda hudun nan da aka sani su suka tabbata baya nufin sauran mazhabobin bata ne ko sauran mazhabobin kan kuskure suke. Wanda Allah ya nufi ya tabbatar ya tabbatar, wanda Allah bai nufi ya tabbata ba shi bai tabbata ba. Amma kafin nan a ƙarni na uku akwai mazhabobi da yawa na a'imma, kusan gwargwadon adadin a'imma ɗin. Ina fatan mun fahimta. Amma da yawa daga cikinsu ba a amfa aiki da su yanzu. To shi kuwa mazhaban Ja'fariya yawanci sai ya taƙaita a cikin masu bin mazhaban aƙida ta Shi'a Ithna Ashariya. Sai ya zama su kaɗai ne suke aiki da mazhaban Ja'fariya ta fiƙihu. Sai ilimin Ja'fariya da riwayan ilmoman da riwayan fiƙihun al'imamu Ja'far da abin da ya shafe shi sai ya zama mabiya aƙidan Shi'a Isna Ashariya su suka shagala da wannan. Sai ya zama su a aƙidansu suna aƙida a aƙida, suna aƙidan Shi'a Isna Ashariya a fiƙihu mafi yawansu suna bin mazhaban Ja'fariya. Ina fatan mun fahimta. Ba wai duk 'yan Shi'a ne suke bin mazhaban Ja'fariya, duk Shi'a suna nan da yawa. Zaidiyya suna nan, ga sunan manya-manyan malamai ma da dama daga cikin malamai kamar irin su al-Imam Shaukani ma, duk da daga baya ya bar bin mazhaban Zaidiyan kamar yadda ya inganta, amma tasirin Zaidiyan bai rabu da shi ba. Kamar su al-Imam San'ani saboda ya waƙi'in garin da ya fito, kamar ga sunan dai da yawa. Suna nan malamai da yawa. To zaka ga suna bin mazhaban Zaidiyya, ita ma mazhaba ce ta Shi'a kamar yadda aka sani. Akwai Batiniya ma masu bin Ismailiyya wanda suna da irin nasu aƙidan da sauransu, wanda da yawa malamai ma suna fitar da su daga musulunci gaba ɗaya su. Don haka Ja'fariya dai a taƙaice mazhaba ce ta fiqihu mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Ta al-Imam Ja'far Sadiq. A yanda na ji malamai suna faɗi, dan ni ban ma san mazhaban, ban karance ta da yawan da zan iya muƙarananta da wasu mazhabobi ba, amma a yanda na ji malamai masanan alfiqhul muqaran din suna faɗi, lallai bata gaza ko sai dai ma tafi sauran mazhabobi a mafi yawan abubuwa. Illa dai ka san usul din sun zama kamar sun koma usul ne na Shi'a. Sannan kuma al-Imam Ja'far Sadiq, wannan kuma wata mas'ala ce mai faɗi da ita ma an shige ta kuma za ta yi faɗi ƙwarai, shine mas'alan muhimmanta hankali da role ɗinsa a cikin wato ilimi da ilmantarwa. Muhimmanta hankali, wato akwai wasu abubuwa kaya kamar misali da matsalan adl ɗin nan da matsalan aql, ga su nan ko sun yi kama da ƙa ne kawai suka bambanta. To suna da matuƙan muhimmanci a takwinul mazhabil Ja'far. Sannan kuma ka san yadda muke mu'amala da hadisai ba haka suke mu'amala da hadisai ba. Sannan yadda da yawa daga malamanmu na Ahlus Sunna suna tuhuman su da cewa mafi yawan ruwat Daga Ja'far Sadiq mafi yawan su saƙiƙun ne, amma ni ban san wannan ba dan ban kutsa cikin binciken wannan dan in tabbatar da hakan ko rashin hakan ba. Amma dai ana tuhuman mafi yawan wanda suka yi riwaya da suka ɗauko kuma fiqhun sa al-Imamu Ja'far ɗin, ana yawan tuhuman su a cikin. Amma shi tuhuma har sahabbai ma a cikin tabi'a akwai wanda suka tuhumi wasun su ko Yahya ibn Sa'id al-Ansari yana da magana mai zafi akan Sayyidina Abu Huraira, kuma ba wanda yake inkarin Yahya ibn Sa'id, imam min a'immati ahli sunna wal jama'a, malamin Imamu Malik ɗin nan da muna yawan karanta shi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Masha Allah. To. Na'am? Wane? Wane? Jafaru Sadiq a tabi'u tabi'in ne. Eh, tabi'u tabi'in.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kula wannan hadisin nan, ya za mu yi tawilinsa ko za mu fahimce shi? Aina Allah faƙala fi sama'i ɗin nan, ko da ke an yi bayani, amma dai ilimi na bai riski bayani sosai ba.
Baka zo ba satin da ya wuce?
Eh, na yi tafiya.
A to sai ka saurari karatun satin da ya wuce.
To, na gode.
Baya za ka mai da mu kuma kiran
A ai ban tsauka an yi bayani ba.
A ai mun wuce. Ai gaba ɗaya satin da ya wuce akan shi kawai muka yi karatu.
A to zan koma karatu. Na gode.
Karatun masallaci kenan, karatun zuku. Shi yasa ina tunanin ya kamata mu fara karatun zaure. Wallahi ina tunanin haka. Allah ya ba mu iko. Kowa ya riƙa ɗaukan daidai littafinsa. Dan irin wannan karatun wani lokaci sai a ɗauki mutane a kai su inda ba ma ba za su gane ba. Wani lokaci kuma ai ta mai da wanda sun wuce wajen da yawa, ai ta mai da su baya, ai ta riƙe su. Ko wasu suna riƙe wasu. Kamar yadda gwani ya taɓa faɗa, akara wakalla ka ce wasu suna riƙe ku a karatun. Allah ya ƙara yarda. A'a, wane mutum, wane mutum. Ku malamai ne sosai. Allah ya ƙara yarda. To, kai tukuna alaramma. Kai yawanci tambayan ka duk controversial.
Allah ya taimake.
Wallahi, kai tambayan.
Akan sayan data ne wallahi.
Sayan data?
Eh.
Na'am. Na'am.
To za a riƙa mutum zai sayi data misali one month, kuma sai ya zama ko baka yi amfani da shi ko ka yi amfani da shi zai tafi, kuma in ka yi amfani da shi zai iya bai kai wannan lokacin ba, kuma sun ce maka wannan 30 days din. To shine nake so in ji a musulunci zai tsara abin.
Wallahi ban sani ba. Ba layi na ba ne wannan, yana buƙatar in fahimci matsalan tukuna in tasawur ɗinta da kyau kafin iya bada amsa. Amma dai akwai ha'inci sosai da zalunci a cikin mu'amalar.
Amma ba zan iya yankewa kaulan wahidan ina ne ha'incin yake ba, amma lallai akwai abubuwa na zalunci, ana yawan faɗi cewa suna zaluntar mutane, suna ha'intan su. To kuma ka san dai ka'idan ciniki shine abin da mutum ya saya a bashi wannan abin. In ba a haka ba ya zama daga cikin tatfif, wailul lil mutaffifin. Duk abin da ya gaza haka tatfifi ne, wanda kuma yanzu a shi ake yayi. Yanzu tatfifin ya zama an canza mai suna kuma smartness. Smartness. Gwargwadon yadda ka iya tatfif, gwargwadon yadda ka zama smart. Ko kuma a ce marketing strategies. Menene market strategies? Dabaru ne na iya sayar da kaya. Ko? Dabaru ne na iya sayar da kaya, shi tatfifin da Allah ya ce bone azaba ya tabbata ga masu yin shi. Allah ya kyauta. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A dama dan bayani nake son na yi akan wannan tambayan da yayi.
Akan Na gane.
Maganan data din da yayi. Gaskiya abun duk duniya haka ne. In mutum ya sayi data, yawanci yana zuwa ne dama a sayan ka san cewa wannan data na wata ɗaya ne. So contract ɗin da kake signing guda biyu ne. Zan sayi data adadi kaza kuma na lokaci kaza.
Na gane.
So duk wanda ya riga, contract ɗinka ya yi terminating. Amma na ga yanzu NCC sun yi ƙoƙari sun sa idan misali ka sayi 2 gig kuma baka gama amfani da shi a wata ba, sun ce ma providers ɗin a baka kaman sati ɗaya, idan ka ɗaura wani zai dawo da na bayan.
Na gane.
Sai ya zama na jimlan ya zama sabon da ka siya da kuma na da da ya rage.
Da na da ya ɗauru akan na da.
Eh, shine dai bayanin da na sani akai.
Na gane. To kaji, to shi kuma dama almuslimuna ala shurutihim. Aufu bil uqud, kar in ce almuslimuna a ce su ba musulmai ba ne, aufu bil uqud. Ka'idan mu'amala shine alwafa bil aqd. Al aqd kuma shine abin da kuka yarjejeniya mai saye da mai sayarwa. Saboda tunda kun yarjejeniya akan lokaci da adadi ne, to duk wanda ya riga wani kuma ka yarda akan haka ka saya, to baka da ta cewa.
Assalamu alaikum akramakallah.
Alaikum salam.
Ina so a mana bayani ne a matsayin Assalamu alaikum akramakallah.
Sai ka ɗaga murya, bana ji. Na'am.
Ina so a mun bayani ne ya matsayin ba da mutum ya ba da wani sassan jikinsa ba sa kuɗi, like kidney.
Ya ba da sashin jikin shi a bashi kuɗi?
Eh.
Haramun qaulan wahidan.
Na'am.
Haramun bil ijma. Ka san da'awan ijma abu ne mai wahala, amma wannan zan iya ce maka bil ijma ba wani saɓani, ba malami ko ɗaya da ya saba, ko da jini ne. Ko da jini, shi ka ba da jini a baka kuɗi ma shi haramcin ya zama biyu. Na ɗaya, ka sai da abin da ba naka ba ne. Na biyu, ka sai da najasa. Najasa, jini in ya fita aka sai da shi ya zama najasa. So gaba ɗayan shi babin lalura ne. Don haka za a iya ba da jini, za ka iya transferring jini, kar ka ce to ya ake ɗaukar na wani a bayar. Za ka iya ba da kidney, za ka iya a matsayin donation. Za ka iya cewa in ka rasu a ɗauke wani sashin jikinka, wannan an yi saɓani. Amma dai malamai mafi yawa sun tafi akan haka. A ɗauki sashin jikinka kamar wanda ba su gama aiki ba, kamar zuciya da sauransu, kai donating ka ba wani wanda yake buƙata. Yanzu a Turai za ka yi ta ganin mutane suna nan suna kan life support, ana jira wani ya rasu wanda ya ba da sashin zuciyansa, a sauri a cire a je a sa musu. To ai lokaci ya ƙure akan daga wannan tambayan ba za a iya yin wani ba. Akwai ma jawabi da aka nemi in yi kan yawmul kiswa, amma ba lokaci. To duka wannan ababin donation da kuma darura. Na yi littafi fa akan matsalar nan, amma bai fito ba ne. Ad-daruratu shar'iyya. To a cikin ad-daruratu shar'iyya akwai wannan abubuwan da suka shafi wannan matsalolin. To amma a babin darura ne. A babin darura zai ma iya sauka daga darura ya koma matsayin haja, amma dai addini zai bashi hukuncin darura. To addini ya yarda ka bayar, amma sayarwa haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ba za ka sai da jini ba, ba za ka sai da wani sashin jikinka ga wani ya baka kuɗi ba. Amma in ka bashi ya ji daɗi ya ɗauki kuɗi ya baka, ba a kan sharaɗin bayarwa ba. Bayan ka bashi ko ya baka kuɗi don ka kula da lafiyanka daga baya, ba a kan kunya act a kai ba, to wannan karɓan shi a ganin wasu malamai ba laifi ba ne. Babin arradul jamil ne. Na mutum in ya fita shi ma ya zama najasa. Ko jininsa ne, ko jininsa ne, ka jininka ne ka siyar haramun ne. Ko jininka haramun ne ka saida. Ai dama shi muke magana. Shi dai sayar da ai kai ba naka ba ne, na Allah ne. Eh, kai ba naka ba ne. Kai na Allah ne, saboda haka ba za ka iya sayar da wani abu naka ba.
Idan aka bar wannan kofan a buɗe, to wata rana sai ka zama rabon magada. Wani ya ce ni ke son ido, wani ya ce ni ke son zuciya. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.